Wani abu da ya faru, babban al'amari, wanda wannan abin girmansa ya kai girma, wanda alhamdulillah kawai sai dai mu ce mun gode Allah. Ban fiye son mu magana kan abin da ke gaban kotu ba, kuma ba mu fiye son mu bankaɗa sirrinmu ba, wanda har ta yi an yi na mukamai na ministoci da sauran parastatal da za a ba wa jagora Kwankwaso domin mu koma cikinsa a yi tafiya ɗaya. Amma abin da muke faɗa shine zaren ba kalar yadin ba ne. Abin da muka sani shine mu tafiyar da muka sa a gaba, alhamdulillah, laya ta yi kyan rufi, kuma harkar shari'a ma abubuwa suna kyau, mutane kowa ya kwantar da hankalinsa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Muna wa Allah godiya, muna ƙara gode masa. Kuma abin da nake so ne magana a kai shine wani abu da ya riga ya shiga labban mutane a jihar Kano, wanda ka iya cewa a wannan satin kusan shine topic of the week. Gaba ɗaya abin da aka fi tattaunawa raɗe-raɗi da zancen cewar wai za mu koma jam'iyyar APC sannan a tabbatar mana da kujerarmu ta Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida. Abin da mutane suka gaza ganewa shine mu 'yan Kwankwasiya mutane ne da muke tagumi da haɓar mu, kuma muke tsayawa da ƙafan mu, wanda mu ba allo ba ne, balantana a ce sai an jingine mu sannan za mu rayuwar siyasa. A'a, mu mutane ne masu tsayawa tsayin daka don samar da abin da babu shi. Wanda kuma abin da mutane suka gaza ganewa shine mun yi APC a baya, muka bar APC ba gwamnati, muka zo muka yi gwagwarmayar da muka kayar da gwamnati, muka kafa gwamnati. Kawo mu jarumai ne kuma mu mazaje ne a fagen siyasa.
Amma ana ganin wai a wannan lokaci kamar kun gaza ne, shi yasa kuke so ku jingina kanku da APC.
Ai ba mu muke jingina kanmu da APC ba, APC ce take jingina kanta da mu. Wanda kawo yanzu baka ji wani ɗan Kwankwasiya da yake faɗar cewar za mu koma APC ba. Zancen duk daga bakinsu yake fitowa, su suke kiɗansu, suke rawarsu. Wanda kuma wannan ba sabon abu ba ne ba. In mai sauraro bai manta ba, tun farkon cin zaɓen Tinubu suke ta aike, suna sintiri, suna ta biko, suna kaiwa da komowar yaya za a yi jagora Kwankwaso ya koma cikin jam'iyyar ta APC, wanda har ta yi an yi na mukamai na ministoci da sauran parastatal da za a ba wa jagora Kwankwaso domin mu koma cikinsa a yi tafiya ɗaya. Amma abin da muke faɗa shine zaren ba kalar yadin ba ne, kuma muna yi wa mutanenmu albishir da bisharar cewar mu 'yan Kwankwasiya ba za mu ƙara cin tuwo a akushi guda tare da Ganduje ba, domin mu da su ba iri ɗaya ba ne ba. Kuma ko zaman da muka yi a baya lalura ce ta haɗa, amma da muka gano cewar zaren ba kalar yadin ba ne, tuni kowa ya kama gabansa.
Wai ana ganin ko saboda wata dama da suke da ita a sama, ko kuma wannan damar ba ku da ita, shi yasa ake ganin ko za ku zo ku haɗe.
To wace dama? Ai dama tana hannun Allah. Duk wata dama ta Allah ce, sai dai ya ara wa kowa gwargwadon abin da ya ga zai iya riƙewa. Allah ya ba mu damar jihar Kano, Allah sa mata albarka, wanda alhamdulillah mai girma gwamna ya riƙe Kano, ya ƙanƙame Kano, ya runguma Kano, yana fitar da Kano kunya, yana ciyar da Kano gaba, kuma kwalliya na biyan kuɗin sabulu. Sai mu mai fatan nasara, yadda ya fara ake yabawa, Allah ya sa ya ƙare ana godewa. Wannan shine fatan mu. Amma wani maganar shiga APC, baka ji wani jigo a tafiyar mu ba, baka ga wani mai faɗa a ji a jam'iyyar NNPP ko a Kwankwasiya da yake rawar ƙafa ko yake zumuɗi ko yake ganɗaukin sai mun haɗa shigi faɗe da 'yan APC ba. Su suke kiɗan su, suke rawar su. Don haka wannan zancen su ne, su suke yi domin su yaudari kansu, su burge mabiyansu. Abin da muka sani shine mu tafiyar da muka sa a gaba, alhamdulillah, laya ta yi kyan rufi, kuma harkar shari'a ma abubuwa suna kyau, mutane kowa ya kwantar da hankalinsa. Muna nan ana yin abin da ya kamata, wanda ko kwana 3 da ya wuce wani abu da ya faru, babban al'amari, wanda wannan abin girmansa ya kai girma, wanda alhamdulillah kawai sai dai mu ce mun gode Allah. Ban fiye son mu magana kan abin da ke gaban kotu ba, kuma ba mu fiye son mu bankaɗa sirrinmu ba, saboda ciki ba wai an yi shi ba ne don abinci kawai, a'a, ma'ajiyar sirri ne. Kuma sau da yawa mu muke jan hankalin mutanenmu cewar mu yawaita addu'a, mu taƙaita magana. Shine abin da muke ciki a yanzu, wanda da yawa magauta so suke su same ka su daki can su daki can, in sun ji kayi shiru, inda duk suka ji sun daka kayi ihu, to sun san a nan ciwon yake, sai su yi ta dukan wannan gurin. To sun gano lagonka, Ta nan za su yaƙe ka su kai ka ƙasa.
Wai ana ganin kamar salon mulkin naku kamar tufka da warwara ne.
Ta ina?
Duba da kun ce duk inda aka zo aka yi gine-gine ba bisa ƙa'ida ba za ku rushe, sai kuma yanzu gashi aka wayi gari kamar kuma za ku biya diyyar waɗanda kuka rushe wa gine-ginen.
Ai mun rushe kuma ba ma nadamar rushewa. Amma in kotu ta ce ai abu, mu masu girmama kotu ne. Domin duk abin da kotu ta yi hukunci mukan girmama kuma mukan karɓa, mu yi haƙuri mu yi shi. Da haka biyayya ga kotu shi zai sa a biya, ba wai don muna nadama ko don mun yadda cewar ba daidai aka yi rusau ɗin nan ba. Ta kai jallin da a Kano za a zo a nuna wa mutum masallaci, su suna jin ma masallacin ya yi girma, bai kamata a bar wa Allah duk girman masallacin nan ba, sai sun rage, sun siyar, sun cefanar, sun yi abu na son zuciya. Har ta kai jallin da makaranta irin su legal ɗin nan da 'ya'yan talakawa suke karatu, za a je cikin tsakiyar legal a yanka wani gurin a bashi, wai ya zo ya yi foundation, ya gina gida, ya tare da iyalinsa a cikin makaranta, wanda ake so kullum a rinƙa samun ana expanding makaranta, ana faɗaɗa ta saboda yanayin population, mutane kullum ƙaruwa muke yi, amma su ba sa duba gaba saboda tunaninsu iya hancinsu ne. Kullum burinsu a yi abin da za a samu a sa aljihu, a yi buƙatu, wanda mu kuma burinmu shine me za a samarwa da al'umma bai ɗaya. Kuma in kai maganar rusau, ai Ganduje shi ya fi kowa yin rusau. Ka je ka tambayi 'yan kasuwa na Kantin Kwari, shi ya zo ya nuna wani guri ya ce a rushe, ya ce wanda ma ya zo ya ce kar a rushe shi ma ku rushe shi ku kai shi ƙasa. Haka Ganduje a kasuwar Kantin Kwari. Ka je ka duba tashar can ta Shahuci da aka yi, an ɗauko gini Mahadika Ture ya yi nisa, an cimma kusan kaso 70 cikin 100. Ya zo ya sa aka rushe, suka zo aka kwakwashe rodunan, aka yi abin da aka yi a gurin nan, suka yi diversion wannan abin daga abin da yake shine makasudin fara wannan ginin na tasha a Shahuci. Ka ɗauko wannan gurin na Daula Hotel, wani apartment ne na makarantar KUT ta Wudil, amma haka mutanen nan suka zo suka diversion shi ma, suka zo suka mai da shi ya koma na buƙatar maimakon abin buƙatar al'umma bai ɗaya, aka zo aka mallaka wani shi kaɗai saboda ɗan lele ne ko kuma shi shafaffe ne da mai. Muna so mu gaya mutane, alhamdulillah, ba za mu ce mu tsarkakakku ba ne saboda Allah yana cewa fala tuzakku anfusakum, amma mun san cewar mu ba ƙazamai ba ne irin wa'ancan mutanen, kuma mun san cewar gwargwado ko a ina ka haɗa kai ko da me da me aka ce kurna tafi magarya. Mu muna faɗa gwamnati ake ta a gina talakawa, a gina gari, wanda bai isa ba ma a nuna shi ne isasshe, a iya masa da iyawar Ubangiji. Ɗan wanda ba shi da iko in yana da ƙwaƙwalwa, yana da basira, yana da fikira, a ɗaga darajarsa, shi ma ya zama mutum kamar kowa, ya amfani da damar a biya mai a kuɗin gwamnatin jiha, ba irinsu da suke tsarin daga ƙauri sai gwiwa suke dakan ɗaka shi ɗaka tankaɗan bakin gado ba. Muna nan muna gaya wa mutane har yanzu muna jam'iyyar NNPP, kuma a ita muka ci zaɓe, kuma a ita muke neman hakkinmu, kuma a ita za mu ci gaba da yin gwagwarmaya har illa ma sha Allah.
Amma wasu na zargin cewar gaba ɗaya mulkin naku bai gama al'ummar jihar Kano bai ɗaya ba. Duk inda aka ga kun yi wani abu za a ga 'yan jam'iyya ne kaɗai suke cin moriyar abu nan.
Ai su suke abu na iya 'yan jam'iyya, wanda 'yan jam'iyyar tasu ma da yawa za ka tarar bakinsa a bushe, wanda da yawa guri in ka ga mutum bakinsa fari fat kamar ya sha fetur, in ka fiye bincikawa sai ka ga watakila ɗan jam'iyyar APC ne, su ne aka ci gari da su aka bar su da kuturin bawa. Amma mu yanzu gwamnati ake ta al'ummar Kano bai ɗaya. Da yawa daga cikin ɗaliban da aka fitar Turai domin su ƙaro karatu, za ka samu ba a duba wani jam'iyya ko wani criteria ta sai ka san shugaban jam'iyya na mazaɓa ko na local government ko a je a yi maka wani screening na siyasa. Su kwa scholarship suka ce za su ba wa ɗalibai 'yan jihar Kano, amma cewa aka yi sai ka san shugaban jam'iyya na mazaɓa, sai ka yi waye, sai ka saka katin jam'iyya, sai wasu abubuwa wanda kana ji ka san wannan an yi shi ne don ya ma zama ma kamar empowerment za su yi wa mutanensu, ba scholarship ba. Wanda mu kuma abu ake yi bai ɗaya, a baza mai rabo ya samu. Harkar admission, harkar biya wa yara karatu da aka yi a BUK, aka biya wa ɗalibai mutum 7,000 kuɗin makaranta, naira kimanin miliyan 700. Ba a zo an ce sai mai katin jam'iyyar NNPP ba, ba a zo an ce sai wani shugaban jam'iyya a mazaɓarka ko a ƙaramar hukumar ka ya san ka sannan za a biya maka ba. Mu ba ma saka siyasa wajen yin hidimar al'umma. Haka aka zo aka raba kaya na palliatives. Babu maganar ɗan Kwankwasiya ko ɗan wata jam'iyya can daban. Abu ake yi ta a duba mabukata, a duba raunana, a duba waɗanda suka dace a ba su. Kullum kiran jagororinmu shine In za a yi abu a kamanta adalci kuma a ɗauko mutanen da suka dace. Sau da yawa mukan yi abu based on merit, based on competency. A haka muke yin tsarinmu, ba irin wa'yancan 'yan shamu shafa ɗin 'yan jam'iyyar APC da suke yin abu na son zuciya wanda mutanen nasu ma ba su iya taimakon su ba. Tsari ne kawai na daga 'ya'yansu sai matansu shikenan suke yin abinsu. Shi yasa Allah bai taimake su ba.
Wane saƙo ne za ka ƙarƙare da shi?
Saƙona mutanenmu mu kwantar da hankali kuma a samu nutsuwa mu ci gaba da yin addu'a, domin addu'a ita ce komai. A wannan gaɓar da muke kai, addu'a ce ta kawo mu inda muke, kuma addu'a ce za ta sa za ma mu wuce inda muke da yardar Allah. Sun zo su ne mana izgilanci, suna cewa ba mu da kowa, su kuwa suna da sama. To mu da muke da saman sama, muke da rabbi samawati wal ardi, me zai dame mu? Allah shi ya ba mu a lokacin da suke izgilanci, suke cewa ko ƙuri'a ɗaya aka sa wa Gawuna ya zama gwamnan Kano, za a ƙirga, za a sanar shi ya ci zaɓe, babu kuma abin da za a yi. Kuma hakan ba ta yi ba, suna gidan gwamnati muka fidda su muka kafa tamu gwamnatin. Babu wani abu da ya gagari Ubangiji. Mu kwantar da hankali mu ci gaba da addu'a. Duk da 'yan kishin ƙasa suna ta ɗaukan nauyi, ana yin saukar Alƙur'ani, ana yanka raƙuma, shanu, masu ƙaramin ƙarfi suna yanka kaji domin Allah ya tabbatarwa da Abba Gida Gida nasararsa a kotun ƙoli. To mu ci gaba da addu'a, shine kaɗai abin da ya rage mana, amma kar su zo mana da propaganda har mu ɗaga hankalinmu, har mu ji cewar ma mun bar Allah mun tafi neman wani Allah. Mu da muke da Allah muke gaya wa Allah, muke da gaskiya, aka zalunce mu, kuma Allah ya ce yana gaggauta addu'ar wanda aka zalunta, har yake cewar babu shamaki, babu hijabi tsakaninsa da addu'ar wanda aka zalunta. To ya za mu ji ɗar ko a jikinmu wai an tsikari kakkausa? Abban dai, abban dai.